Malamanta a da, tsakani ga Allah, ta fi nagarta, ta fi inganci, kuma ta fi daɗi. Dalili kuwa, watakan da idan ka ƙare primary school, bayan ka shekara 7 za ka shiga teachers college, kai shekara 1, 2, form 1, form 2. To daga bakin form 3 daɗa za a fara maka horo a kan ka zama malamin makaranta, a shirya ka. To za ka tun kana yaro ka tashi da zumma cewa za ka zama malami, da shirin cewa za ka zama malami, kuma masu horar da kai akan wannan turbar suke ɗora ka. Ka san hanyoyi na koyarwa, kana son yara, kana buƙatar ci gaban yara. A taƙaice kai mahaifi ne da ɗalibai. To a zamanin aikin ya fi. Kaga yaran da mu wanda suka karantar da mu suka ba da muka tashi muka zama malamai, mu ba mu kuma karantar da wa'ansu har kamin wannan zamanin yanzu. Ba wani abu wanda ke da matsala game da koyarwa. Albashin ba wani ba ne, ɗan kaɗan ne, amma mai albarka, don bai janye hankalinmu ba daga cewa mu malamai ne. Yaran nan abin da ke muradin mu su tashi su nagarta fiye da mu. Koyarwa ba matsala, kayan aiki dai akwai su, ba za ka rasa alli ba ko biro ko littattafan da yara za su yi karatu. Sannan ɗalibai ba su yawa a cikin azuzuwa, ga ababen zama, kujeru da tebura. A lokacin duka ajin da ya fi yawa shine yara 40, kuma ba ka samun aji cewa ko gilashi ya kare in ana sanyi ko ana ruwa shi zai zubo, komi na tseki. Sannan malaman kamar wanda ke boarding schools a secondary school kenan suna da gidaje, gidajen nan gyararru ne, akwai kujeru, akwai gadaje, kuma kyauta kuke zama.
Na daidai fara daga kayan aiki ma tukun farko. Malamai suna da buƙatar kayan aiki ƙwarai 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 da gaske, wanda kuma ita gwamnati ta sani ana da buƙatar kayan aiki waɗanda za a amfani da su wajen koya ma ɗaliban su kansu. Sannan za ka ga ɓangaren kayan aikin nan, za ka iya zuwa kai a matsayinka na malami, littafi textbook wanda za ka shiga aji ka koya ma ɗalibai, za ka ga yawanci muna da ƙarancin su sosai, ƙarancin kai hatta alli. Duk makarantar da ka sani za ka ji cewa malamai suna da ƙaranci na hatta alli wanda za su shiga aji su rubutu. Mafi yawanci za ka ga kayan aikin nan, littattafan nan sun yi ƙaranci, alli na rubutu ya yi ƙaranci, da sauran instrument na koyawa na laboratory ne da sauran, za ka ga duk sun yi ƙaranci. Sannan za ka ga su kansu ƙalubale na ɗaliban ma su kansu. Shi ma ƙalubale ne, amma bari in fara da kamar da ƙarancin malaman. Duk da dai yanzu alhamdulillahi mun ga gwamnatin jiha ta ɗauki malamai, amma dai kafin haka muna da ƙarancin malamai ƙwarai da gaske, wanda kana iya ganin a aji kai zaka koya ma SS1 ABC, SS2 ABC, SS3 ABC, duk kai kaɗai. Zaka ga kana iya ka samu aji kamar aji biyar ko fiye da biyar ma wanda kai kake koya masu kai kaɗai. Zaka ga cewa subject ɗin da kake koya kila makarantar ma kai kaɗai ne ke koya shi. Babu malamin da zai yi supporting ɗinka ko kuma babu malamin da zai riƙa koya irin abin da kake koyawa. So kana iya, especially ban ce wai makarantun cikin gari ba, za ka iya zuwa makarantun cikin gari ka ga ga malamai nan zube, wasu ma ba su da ma schedule. Amma makarantun ƙauye, mu da ke koyawa makarantun ƙauye, mu muka san challenges inda muke fuskanta na ƙarancin malamai.
Har yanzu mafi yawa makarantunmu suna amfani da wato tsahin hanyoyi na koyarwa. Idan ka dawo misali daga nursery har firamare, magana a koya ma yaro ABCD ne, wanda yanzu kowa ya sani a ƙasashen Turawa da ƙasashen suka ci gaba akwai abin da ake ce ma wato wata hanya ta koyar da abin da ake ce ma wato ta koya wato oral English, misali ƙasashen da ake so a koyar da Turanci. To ba ma wannan ba ne ba, ita wato koyarwa tana buƙatar kayayyakin aiki da yawa. Misali in ka ɗauka kayan da ake koya a nursery daban ne, da wanda ake koyawa a firamare daban ne, da wanda ake koya a secondary school ko kuma junior secondary school, saboda akwai kayayyaki na practicals na koyarwa wanda za a gwada ma yaro abin da zai haɗa ya kaza ya kaza. Kamar in muka kalli tsarin iliminmu na Najeriya, a curriculum plan ake ce mashi, shine ake ce ma 6334. To 6334 yana gwada cewa shekara 6 za a yi a primary school.
Za a yi shekara 3 a secondary school ta farko, JS kenan. Za a yi shekara 3 a senior secondary school, wanda idan ka ɗauko JS kaɗai, ita abin da ake so a haɓaka lokacin vocational education ne, wato ilimi na koyar da sana'a, shi ke yin ƙarfi a JS, wanda yanzu da yawa a Najeriya ba a ma damu da shi ba, babu kayan aikin. Saboda in zan iya tunawa, lokacin da muke aiki 1983 a Najeriya, inda na fara aiki a KTC, muna da store misali guda shida na cike da kayan koya ma da JS kaɗai, kayan koya sana'a, plumbing ne, a kayan restaurant ne, kayan electricity ne, kayan aiki na kayan gyaran lantarki ne, komi wanda aka so, wanda tsarin ya ba da dole a kawo annan kayan aikin a koya ma yara a JS. Yaron da ke da ƙwaƙwalwa aka gane a tsarin da muke yi yanzu Najeriya, wanda an mamance da shi ne ake tsarin shi yasa ga yaran nan in sun gama JS ba inda za su, saboda kuma a JS din ba a koya musu sana'a ba, kayan sana'a. Amma in ka zo, wanda ke da ƙwaƙwalwa shi ke zuwa senior secondary school, ya SS1 zuwa 3, ya yi WAEC ko ya NECO. Amma a tsarin wanda ya gama JS bai da ilimin da zai wuce, bai da ƙwallo da za ta wuce. A lokacin an koya mai sana'a, yana iya koya ma garin su, ya zama plumber, ya zama mai gyaran wuta, ya zama mai gyaran borehole da sauransu, wanda ya kamata an koya musu.